Mabuta shirin tarihinmu al'adunmu, barkanmu da yau, kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tarihinmu al'adunmu, inda shirin ya yi waiwaye akan wata al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske wadda ta samo asali da tarihi a ƙarƙashin masarautu, inda ake gudanar da bukukuwan wannan al'ada a lokutan sallah. Shirin tarihinmu al'adunmu ya yi waiwaye akan wannan al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske wadda ta shahi hawan daba. Mun tattauna da wasu masana a wannan fage da ya shafi al'adu, kamar irin su Dr. Korau da kuma shamakin masarautar Damagaram, da ma shi kanshi mai martaba Abubakar Umar Sanda. Sai ku biyo mu a cikin shirin don jin yadda za su yi mana bayanai ɗaya bayan ɗaya game da abin da ya shafi ita wannan al'ada ta hawan daushe, ko kuma mu ce hawan daba.
Waɗansu suna hawan daba, waɗansu ce hawan daushe. Menene ake yi? Hawa ne ake yi bisa ga dawakai. Kuma wannan al'ada ce wadda ta ɗauko tushenta tun daga kalmar ta Hausa. Ka gani, a bisa wannan kalma ta Hausa akwai fi'ili hau, to shi ne ake ce hawa.
Shi hawan daba, idan aka je aka ci yaƙi, aka ci gari yaƙi, aka kuma ai daɗi ake ji ko? To wannan jin daɗin shi ne yasa ake tsara sallah, wanda kowa ya fito ya yi kirari, ya yi jarumci a wurin yaƙin nan mu yayi. Kuma muna da kacalla, muna da suntali, muna da turaki, duka wannan kamar chef de bataillon ne, chef de wa duka na yaƙi. To kowanne sai a yi kiran shi. To wannan daga nan hawan daba ta sami isili. Shi ne muka riƙe wannan gargajiya. Ai ka san ita gargajiya an ka gade ta iyaye da kakanni, iyayenmu suka yi yaƙi da kakanninmu, yanzu babu yaƙi, amma muna kwainatawa irin abin da suka yi shi muke yi yanzu. To kaji isilin hawan daba.
Duk abin da ka bar shi sai ya barka. To shi yasa da mu bar ba wannan al'adun namu na gargajiya da muke hawan nan na daba da kuke faɗi, shi ne muke riƙe da shi, muke tafiya da shi, don wanda suke tasowa su gani su yi koyi da shi. Kuma kagan ana yi kenan ba zai barin ba, mu ma ba ma bar shi ba.
A yadda ake yin shi, bayan magariba, bayan an yi salloli har isha, akwai shiri na musamman wanda sarki ke yi na bugun tambari. Wata tahiya ce daga gidan shi zuwa wurin bugun tambari, daga nan kuma ya wuce ya je gidan sarkin maƙera. Wurin bai da nisa, duka sarai bai kai mita kamar 30 ko 40 ba, amma a lokacin nan sai a yi kamar awa 2 ana tahiya. Ita wannan tahiya ita ce muke ce ma tahiyar ƙasaita. To a wannan lokacin duk sarkin da bai ƙoshi ba, tunda ba a sa takalmi, a nan sai a jehe shi. 'Yan uba dama suna nan suna kwarare, duk inda aka yi sakakanci sai su samu dama ta jiwa. To nan ne ake ce ma tahiyar ƙasaita.
Wato idan muka tsara don duka ɗiyan sarki da 'ya'yan sarki da masoyan sarki, kowa iya hawa ya zo ya gwada gidansu, don gwada daraja ne, gwada muhim, kamar yadda na gaya muku, gwada bujumta na ga irin abin da ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, shine ake gwada a hawan daba. Shine kowanne ake tunanin wannan kowa zo. Kuma akwai irin kayan ma da kowa a gidansa akwai irin kayan da yake sa. Wani zaka ga jikin shi da layu, wani da takobi, kowa da irin kayan gidansu ya gwada a yaƙi abin da ya aka ci nasara.
Wani kaga sai a dinga kaɗa mushi sara mu shiga kenan, da ba a shiga ma zai sara da ƙarfi a shiga. Kaga duk wannan cikin al'adu ne. In aka zo gaban sarki, makaɗa suke kaɗa taken. In sun kaɗa, shi ya san shi ne ake kaɗawa, zai taso daga can da dokin shi da sukuya, sai ya zo gaban sarki ya zamiya, ya yi kirari. Akwai wanda suke rantsuwa ma su ce abin da ka sani ko ba na yi bai rantsuwa a kan shi. To duk waɗannan mu nan a Damagaram, na farko wanda suke wannan aikin sarakuna ne, Wanda ake cewa chef de canton. Tunda chef de canton da yawa ne a ƙarƙashin Damagaram, ƙarƙashin masarautar Damagaram. To, a cikinsu akwai wanda suke duka suna da titre na fadanci, kuma da wanda suke ba chef de canton ba ne, fadawa ne manya, suna da titre na fadanci, su ma akan yi kaɗa musu haka nan. To, saboda suna da yawa, wani bi taƙaita ake, sai a zaɓi kaɗan a yi. Don aka ce za a yi, sai a kai, sai a yi kwana biyu uku ma ba a ƙare ba, ba a motsa ba daga wurin. To, amma aka ce za a taƙaita, sai a samu awa 3, 4 an ƙare, a sallami mutane, a diba wani lokaci. To, wannan shi ne kamar yadda na nuna ma. Kuma al'adunmu da muke yi, ban san ba a wasu wurare ko suna yin shi. Mu dai namu haka muke aiki da shi. Makaɗa su suke kaɗawa, kowanne sun san bafade bi da bi. A kaɗa taken shi ya zo gaban sarki, tsai da makiɗin suke, su faɗi, su ambaci bayaninsu. Sarki na, abin da ka ce in yi ko ba na yi ba, wani ya ce wa billahi lazi, ya yi rantsuwa. Kuma abin da ka ce mu yi shi za mu yi, abin da baka so muna so, wanda baka so ban ma so. Sukan ambata haka. Wannan ɗan misali ne kaɗan na baka daga cikin abin da ake ciki. Wannan a Damagaram aikin da muke kenan.
Su ma dai a nasu ɓangare, masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi rayar da al'adu da bunƙasar da su a ƙasar Nijar, ya yi mana ƙarin bayani cewa Suleiman Ibrahim, shugaban makarantar da ke kula da rayar da al'adu da bunƙasar da su, akan dai ita wannan al'ada ta hawan daba.
Duk da aka ce masarauta ta huto za ta yi hawan daba, akwai abubuwa da yawa na mamaki wanda ake zuwa kallo. Ya kai ga dawakai da abubuwan da ake ɗarma musu, da masu mayaka da abubuwan da suke yi duka kamun su ta yi yaƙi. In kun lura, wannan abubuwa sun ɗan rage, kama masu yin su ma da sai ka ga an hudo an ce kawai a ce yau ana wasan hawa ko ana wasan hawan daba, har aka bari aka kai ana yi sallah kaɗai. Kuma yanzu sallah ma in ka lura, wasu sallah ma sai su yi kamar ko sallah azumi, talaye ba su yi, ko kuma maulidi, ko kuma sauran ba su yi. Kuma har aka kai akwai masarautu da yawa da sun bari ma. To, sun bari saboda abubuwa ne kamar masu sai da shiri, fi sabilillahi da shiri da kuɗi. Tunda harka kaya duk komi an sayi doki ɗaya, abin da za a sa mishi sai yana iya kamar doki ɗaya sai ga kamar kayan jika 500 haka. Gaskiya hawan daba ya rage, in ba 'yan sarautu, masarauta kaɗan haka da har yanzu suna nan suna yi, me duk sauran sun bari, wasu ba su taɓa ma yi ba, wasu kuma sun bari. Wanda suke yin ta ba su wuce ba yanzu masarauta ko huɗu ko biyar haka, wanda kaɗan kaɗan suna yi. Me shi ma in ka diba kowace shekara abin yana zuwa kamar ya rage. To, ni a ganina ya kamata mu ba da hankalinmu bisa kan wannan hawan daba, tunda abu ne wanda namu ne, ba wai wurin wani muka koyo shi ba, mu muka ƙirƙiro abinmu. Kenan in muka sa shi bisa hanya wadda ɗiyanmu da jikokinmu za su gani, kuma abubuwa ne wanda duk wanda ya zo daga wata ƙasa ya ga yadda ake yin shi, abin nan sai ya burge shi. Kowane ne, in dai ya zo aka yi shi a gaban shi, gaskiya abin nan sai ya burge shi. Kenan abin da muke yi don mu burge mutane, kenan shi ne ya kamata a ce kullum mun ba da ƙarfi bisa kan shi. Lalle zamani, duk menene matsalar zamani, zamani shi ya kawo. Kenan komi na waje shi ne muke ɗauka, namu sai mu riƙa manciya da shi. Komi na waje shi ne muke ɗauka. Kenan ya kamata yau wannan al'adu namu masu muhimmanci ya kamata a ce mun ba su ƙarfi sosai. Abubuwa ne wanda fi sabilillahi inda mun zauna bisansu, da su kaɗai sun ishe mu kayan alfahari.
Biyo bayan shimfiɗa da suka yi mana, wane lokaci ne ake gudanar da ita wannan al'ada, kuma me ake iya gani A cikin wannan al'ada ta hawan daba. Ga dai ƙarin bayani a bakin Mai Martaba Abubakar Umar Sanda Mai Damagaran tare da sauran malamai masana wannan al'ada.
Mu abin da muke hawa, muna a shekara muna hawa uku. Lokacin azumi, sallar azumi muna hawa, sallar layya muna hawa, sallar maulidi muna hawa. Bambancin su waɗannan salloli da na azumi da na layya, da safe ne ake hawa a je wajen idi. Wannan kuma na hawa da ake yi lokacin maulidi, da yamma ake yin shi, wato da maraice ake hawa a zagaya cikin gari, akwai wuraren da ake bi.
In sallah ƙarama ta zo kenan, lokacin azumi, bayan an yi kwana 31 babu, to a lokacin nan rajajibir sarki da tawagatai suke tabbatar da lalle an ga wata kuma ana cikin jajibirin wata kenan, wansa hake sallah za a yi, hawa za a yi na sallah.
Tunda mu nan ba zancen masarauta ba ce kaɗai, ƙasa ce ta Damagaram, kamar État ce. État ta Damagaram wuri da yawa yau har ka ɗauka har wajen cikin Chad ya koma cikin, ya huta daga ƙasa, daga État kin Damagaram. Najeriya wuri da yawa a cikin État kin Damagaram take, yau ta huta tana cikin Najeriya. To wannan hawan da ake da dawakan dubunnai ne, kuma a wannan lokacin nan sarakuna ne da suke ƙarƙashin Damagaram. Kowa zau baya sallah a garin shi, baya sallah a ƙasar shi, zauwa yake Damagaram ya zo a hawan sallah da shi. In an yi hawa, sarki ya hau ya sabka, sannan suke zuwa su je ƙasarsu da garinsu su yi hawa. To magana yadda take, ita wannan gargajiya kokuwa muke muna riƙe ta, ba mai ba mu sisin kwabo.
Hikimar abin ba wai ka zo da doki haka nan ba, zirkin shi, a'a, wannan lihidin za ka samu shi, kayan da za ka shaida mishi, su ma hikima ce. Mutane ba sani ba ke wa'annan abubuwan tsada gare su, tsada gare su. To amma da yake sallah kuma wannan abu ba a sashi sai sallah, sai wajen hawa wannan kake gani. Akwai mutane wanda ake ce ma 'yan zagi, wanda ke riƙe da wadda kan nan na zage, su kawo wannan bargo su rataya. Su wa'annan su ma shahararri ne, amma mutane da dama suna ganin su dai kamar bayu, ba bayu ba ne. Su ma wannan shahararru ne, don wanda zai zama cikin dabba in baka da asirin kwabutai tuni ko wani doki ya cije ka ko ya halbe ka. To amma da yake shahararru ne, kana gani kuma duk irin borin da doki za shi, in dai suna nan ya ƙare. To ka gani ta wannan harka da wuya in ce maka gashi a jimilce ga adadin yawansu. Mu dai abin da muka sani a lokacin nan, inda muke gane yawansu da lokacin da ake sawa na zagen gari. In aka ƙare sallah ƙarhe 9, ƙarhe 10 shine kuma abba a komowa da sarki sai wajen ƙarhe 1. Ka iya kadiba adadin yawan mutanen kuma da ta yadda za a yi. Ƙarhe 9 zuwa 10 an ƙare sallah idi, to kewa gari za a yi, kuma ba a komowa da sarki sai wajen ƙarhe 1 na rana.
Bayan duk mun ji bayanan da suka yi mana game da abin da ya shafi dai ita wannan al'ada ta hawan daba, ko kuma mu ce hawan daushe. Mun san cewa al'adu suna ɗaya daga cikin abin da ke fiddo kima da daraja al'umma, musamman a ƙarƙashin masarautu. Kuma muka duba, waɗannan al'adu suna ga ja baya. Menene mahimmanci da gudunmuwar da al'adu suke kawowa ga al'umma ko ga ƙasa?
Al'ada dai ita ce take sa mutum a san shi, a san shi ko wane ne. Don kowace mutum kowane iri ne yana da al'ada. Al'adu sun shiga cikin juna, kowa yana dashi da al'ada, ko kai wane ne. Hatta da nasaru ma ba gashi ba suna da al'ada. To al'ada ita abin riƙewa ce. Al'ada ita abin riƙewa ce, don in baka riƙe al'ada ka ba, ka ma yi asara za a ce. Tunda ba a sanin kai wane ne.
Saboda D'abord mu yaɗa al'adunmu, mu riƙe al'adunmu, kuma mu gwada wa mutane mu su wane ne, ya ne muka yi rayuwa a da, kuma ya ne muke ga rayuwa ta yanzu.
To madalla, duka-duka nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma na tabbata masu kallonmu da kuma sauraronmu wannan shiri ya ƙayatar da ku. Sai ku biyo mu a shiri na gaba inda za mu yi dibi mu zo muku daga wani ɓangaren da ya shafi tarihi ko al'adu. Ku ci gaba da bibiyar mu akai-akai don samun shirye-shiryenmu a shafukanmu daban-daban kamar TikTok, YouTube da kuma Facebook. Nazari TV, haske al'umma. Amma kar ku manta, don samun shirye-shiryenmu ku dinga yi mana abonné. Nazari TV, hasken al'umma.